Ayye yare, hande kan amarya wari, hande kan o hokkitiraama. Hande kan amarya waray saare maako. Ayye yare, amarya wari amarya. Ayye yare, amarya wari amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, amarya wari amarya. Ayye! Ngaɗe tafi, ngaɗe tafi, amarya hokkitiraama. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare, mi hokkitiri amarya. Ayye yare. Ayye yare, mi hokkitiri amarya.
Jama'a, dalilin da ya sa muka kirawo taro na gaggawa ba komai ba ne illa don mu tattauna wasu muhimman al'amura wanda kuma suna da muhimmanci a tattare da zaman. Na farko dai, alhamdulillah, kamar yadda PRO ya sanar, ga sakataren yana zaune a wannan waje, ga woman leader tana nan, ga shi kansa PRO yana wajen. Raguwar shugabanni wanda ba su ƙaraso ba, kowanne ya min text kuma ya faɗi uzurinsa, kuma ya ce yana goyon baya akan duk abin da aka tattauna aka yanke, da yawunsa aka yanke. Don haka na ga cewa tunda sakatare yana nan, PRO yana nan, woman leader tana nan, duk abin da muka tattauna muka yanke, to da yawun raguwar aka tattauna, saboda gaba ɗayansu kowanne ya ba da goyon baya akan haka. Ba wani abu ne ya sa muka tara wannan taron ba, kamar yadda kuka sani, shine kamar yadda aka sani, wannan karan jam'iyyar mu ba za ta yi zaɓen yar tinƙina ya da gwanin ba, na ya da gwani ba, wato a tsaya a zaɓi wanda ake ganin cewa wannan su mara wannan baya, wannan su mara baya. A'a, so muke mu tsaida mutum ɗaya rak wanda ga baki ɗayanmu za mu raja'a a kansa, mu ba da gudunmuwarmu 100% domin mu samu mu tura shi ya samu nasara a wannan zaɓen da za a yi. To haka kuma za ta kasance ba, dole sai mun haɗa kanmu a nan wajen, mun raba kanmu a waje guda, mun zauna mun tattauna, mun ga wane ne ya fi dacewa, ya fi cancanta da mu ɗauke shi mu ba shi wannan damar, wanda mun tabbatar da cewa ba za mu ci kunyar da shi ba. Don haka dukkaninku executive ne, kowa yana da damar da zai iya faɗar ra'ayin kansa. Alabashi sai mu rubuta wanda muka ga ya fi cancanta, ya fi dacewa, da shi za mu yi amfani. A matsayina na shugaba na ba ku dama kowa ya kawo ra'ayinsa kuma yi magana da ta dace.
Haka ne. To, sanin kowa ne dai a wannan ƙaramar hukuma tamu muna da 'yan takara har mutum uku.
Haka.
Da farko muna da Alhaji Isa Musa. Sannan muna da Honorable Tahir Sani. Sai kuma na ukunsu muna da Kabir Abbas, tsohon shugaban ƙaramar hukumar tamu.
Gaskiya.
To, don haka yanzu wanne kuke gani ya kamata a ce mun tsayar da shi takara a cikinsu?
To gaskiya ni dai ina bayan Dr. Tahir, sabida ya fi kowa farin jini, ya fi kowa cancanta da kuma mutane magoya baya. Saboda siyasar yanzu ta canja akala. Ba wai maganar kuɗi ko kuma gogewa wurin siyasa ba. Kuma duk ina ganin Dr. Tahir yana da shi. Magoya baya muke nema. Kuma akwai ilimi. To me muke nema bayan Dr. Tahir? Ba na tunanin akwai wani wanda muke buƙatar mu samu bayan Dr. Tahir.
Abin da yake akwai, siyasar yanzu ta sake yanayi, ba ta buƙatar magoya baya ko kuɗi ko ilimi. Abin da take buƙata ɗaya, gogewa. Saboda ita siyasar ita kanta wata game ne wanda sai wanda ya iya buga wannan game ɗin ne zai iya samun nasara, ko kuma ce zai ci zaɓe. Don haka Kabir Abbas shi ne zaɓi.
Gaskiya ne, ina ganin ni ma ina bayan PRO, saboda Idan ka ɗauki ilimi da kuma farin jini, ina ganin cewa babu wani abu da siyasa take buƙata illa gogewa. Kabiru Abbas kuma ina shi ne mutumin da ya cancanci wannan.
To, yanzu abin da nake so da ku, kai ya faru kala daban-daban, kowa ya zo da ra'ayinsa, kuma kowa akwai dalilinsa da ya sa yake goyon bayan wani, kuma kowa yana da damar da zai kawo ra'ayinsa. Haka muke buƙata. Ta dama demokaradiyya idan babu ra'ayi a cikinta, to ba za a samu biyan buƙata ba. Abin da nake so da mu, za mu tafi hutun awa ɗaya. Kowa ya ɗan samu ya refreshment na brain ɗinsa. Za mu dawo mu zauna mu ɗora da kaɗan nan mutane, saboda a yau ɗin nan sai mun conclusion ɗin komai, sai mun gama da duk abin da ya kamata, sai mun tabbatar da cikakken ɗan takarar da ya kamata mu tsaya a kan. Don haka na ba da awa ɗaya, kowa zai iya zuwa ya ɗan samu ya huta, ya yi dogon nazari, ya tunani. Yawa.
Tsari na irin mugayen mutanen nan. To amma idan muka je wajen malamin nan, me za mu nema a gare shi?
Ai abin da zai kai mu shine za mu nemi irin malamai ne masu asararu, mu nemi tsari, sannan mu nemi kariya da kuma neman farin jini da kwarjini a idanun mutane. Abin da za mu je nema ke, sai kuma dan abin da za mu nema wadda saboda wannan zaɓe da yake tunkaro mu.
Wannan haka yake, wannan hikimar taka ta yi.
Shine abin da nake ta faɗa maka tuntuni ka kasa ganewa. Kar a zauna, kar a zauna, mu yi abin da ya dace don neman nasarar mu wallahi.
Allah wani rabin.
Ai gwagwarmayar da muka dinga yi a rayuwa da jama'a, ai ya kai a ce muna da experience na faruwar wani abu.
Haka yake, gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Kai dai Allah ya ba mu sa'a kawai.
To yanzu wai muna kan hanyar zuwa gurin malamin nan daidai ko kuma?
A ga yana dama a cikin daji ne. Akar makallahu, barka da aiki. A akar makallahu, dama mun zo wajen ka ne akan muna da buƙata a tallafa mana, a taimaka mana, domin harkar mu ta jama'a ce. Muna son jama'an nan su yi mu 100%. Shine muka zo gunka akar makallahu, da izinin Allah a shiga a duba ta tallafa mana.
Nake hakun zo? Nake tun kwanakin baya da rashin zo nake hakun zo. Nake za a ba ku taimako. Za mu duba taurarin yallaɓai na sa'a shi da rashin sa'a shi. Sai mu gano abin da za mu yi a kai. Nake za ka gaya min ranar haihuwarki, shekaru na haihuwa.
Ba ni yallaɓai, ni akar makallahu.
Yallaɓai.
To.
A shekaru na 1 ga watan 1, 1970.
Yau shekara 48 kenan.
48.
Eh, ban yi haka.
48.
Ake akwai matsala.
Matsala kuma yanzu?
An ga ta nan, wace irin matsala?
Ake mummunan matsala.
An ga wata zaɓen ne ba za mu ci ba ko kuma me?
Nake gwara faɗuwar zaɓe da wannan abin da ƙasa ta nuna mana. Nake yallaɓai mutuwa za ka yi. Yau ɗin nan yallaɓai za ka mutu.
Mutuwa ba kace?
Abin da ƙasa ta nuna mana kenan.
Allah ya gata mana. To menene matsala? Mutuwa?
Wani abu ya faru a gidanka shekaru 2 baya da suka wuce?
Shekaru 2 da suka wuce?
Nake wata yarinya mai suna Bintu.
Bintu?
Alhaji, lafiya ka shigo min ɗaki cikin dare?
Wato na fahimci kina cikin kaɗaici ne, sai na ga ya kamata in kawo miki ziyara a daidai wannan lokaci domin in ɗebe miki kewa.
A'a, ni na fi so na kasance cikin kaɗaici.
A'a, shh. Kar ki ɗaga murya. Shi wannan al'amari zai gudana ne cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Ki haƙuri, yau ne ɗaya kawai ni da ke akan gadon nan.
Ka gani, don girman Allah ka yi haƙuri ka fita ka rufa min asiri.
A'a, ke saurara. Gobe in Allah ya yarda zan baki kuɗi masu tsoka. Ki je ki siya sutura, ki gyara fatar ki, ai mace ce ki. Kin gane? In kina da wata buƙata ni za ki tambaya, kar ki tambayi kowa a gidan nan, kin ji?
Ni ba na so. Kawai ni ka tashi ka fita.
Bari in kashe wuta, ina zuwa. Bari in kashe wuta.
Alhaji. Alhaji.
To ke Bintu, me aka yi miki? Me dalilin da yasa zaki bar aiki?
Ni wallahi babu abin da aka yi mun, kawai ni ma ina so na shiga makarantar nan ne. Kuma mama na ta ce ita ma ta gaji da aikin da nake yi. Shi yasa kawai nake so na tafi.
To ba damuwa, bari ya fito sai a faɗa mishi.
Ya.
Doctor, ka ga Bintu, ba yadda ban mata magana ba, wai gida za ta tafi, na ce to. Ko me aka yi mata oho, amma dai ta ce mamanta ta ce ta dawo gida saboda wai makaranta za ta koma. Sai na ce to a bari ka shigo.
To in haka ne, ki ba ta sallamanta kuma ki ƙara mata da 20,000 dai ta hau mota.
To ba damuwa. Ba komai.
A bari zan shirya sai in kai ta ko tasha sai in sauke ta ko?
To.
To.
Bintu, da kin yi zaman ki. Muna zaman lafiya. Ki birkice ki ce gida za ki koma. Ki zaman ki.
Wato ban san dalilin da yasa kike so ki tafi ba. Kuma ban san menene kika ɓoye a cikin zuciyarki za ki tafi da shi ba.
Ni haka nake, duk inda na je idan na fuskanci halayen mutanen gurin to gaskiya ni ban fiye zama ba.
Bintu, za ki amfana da ni matuƙa. Kada ki yi saurin yanke hukuncin tafiya.
Komai idan zan yi da hujjata nake yi. Saboda haka ni zan tafi, sai mun sake haɗuwa.
A saurara mana. Ki shiga mota. Bintu kuma? Ƙwarai na tuna ta. Kuma wani abu ya faru. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Wani abu ya faru da kai da ita?
Ƙwarai ko Saju.
Subhanallah.
Allah karta malam, menene matsalar?
Nake ba buƙata maimaita laifin da kai. Nake amma wannan matsala ita take barazanar rayuwarka a yau.
Allah ya sa malam, me yake faruwa ne? Ka faɗa mana mana.
Nake ita yarinya da ta yi aiki a gidanka. To ita wannan yarinya jikar matsafa ke. Nake kuma su matsafan na wani can ƙauye. Nake suka yi wani asiri. Duk wanda ya kusanci ‘yarsu, to ko ranar da aka yi baikonta, to ko ranar zai mutu. To yanzu magana ma da muke yi yanzu, ana can ana yin baikonta, can ƙauyensu, can.
Na shiga uku na lalace. Abokina, Allah ya gata malam, yanzu babu wani abu da za a yi saboda Allah. Malam, a duba da Allah.
Nake hanya ɗaya ke kawai, ita ke kuma ta farko, ita ke ta ƙarshe. Nake kuma idan kana so ka rayu, to sai ka tashi a gaban dubban jama'a, kake kai ka aikata wannan abu. Ka nemi afuwa a gun wannan yarinya, shi ne dodon tsafinsu, ba zai yi tasiri a kanki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kallahu mutumin nan takara zai tsaya fa, kuma ya tashi a gabanin dubunnan jama'a ya ce ya aikata irin wannan ta'asa. Ai girma da kima sai ya zube.
Ba wani hanya ma da za a duba mana dan ƙaunar gala.
Nake to dole ko ya zaɓi ɗaya. Ake siyasar shi ko kuma rayuwar shi.
Allah ya ta'ala, duk biyun nan suna da muhimmanci a rayuwata. Allah ya ta'ala, yanzu ya za a duba min ina zan ga wannan yarinya?
Nake tun da na fara aikinki, nake ta gano ƙauyenki, amma abun ya ci tira. Nake to ko sunan garin da take, na kasa tunowa.
Allah ya ta'ala, na gode. Na gode, na gode, Allah ya saka. Yau ɗin nan za mu je mu neme ta a duk inda take insha Allah.
Tashi mu je sauran.
Nake to bari ka yi. Daga safiya zuwa maraice suke yin baikonsu. In ka sake suka sa mata zobe, to kawai ta mutu.
A'a, Allah ya ba za su
Ba za ma su ba.
Nake to ku sauri.
Amma ai sai dai ka je Alhaji.
Mu je san ba Kai ka ce taurin kai.
Ai ba za mu je tare da kai ba.
Ai lafiya nake ganin ka duk a firgice, menene ne?
Kin ga, ina zan ga Bintu? Ina son ganin ta ne, ina zan ganta?
To ni ina na san inda Bintu take? Shekara 2 kenan fa rabon Bintu da gidan nan. Ina na san inda zan ganta?
Ba aiki take a gidan nan ba, waye kawo ta gidan da take aiki?
Sai dai babu Talatuwa za mu nema. Dan ita take kawo masu aiki. Ni ban san inda zan ganta ba. Na tabbatar ita ta san inda take.
Talatuwa?
Eh.
Na san gidan Talatuwa ai.
Eh.
Ina zuwa.
To, ina za ka je haka ne? To ni lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Don Allah, nan ne gidan su Baba Talatuwa?
Eh, mahaifiyata ce.
Allah sarki. Don Allah yi mun sallama da ita.
Allah sarki, Allah ya mata rasuwa.
Yaushe?
Yau sati ɗaya daga ciwon ciki. Ashe ciwon ajali ne.
Yanzu duk Allah wani taimako ɗaya zaki min. Lokacin tana raye ta kawo min 'yan aiki a gidana mutum biyu, kuma duk sunansu iri ɗaya, sunansu Bintu. Don Allah ya za in gansu?
Bintu? Bintin guda biyu ne. Akwai ɗaya Fatima Bintu 'yar Walawai. Akwai ɗaya Fatima Bintu 'yar Sudamani. To ban san wacce ɗaya kake nufi.
Eh to, ita wannan Bintun wata 'yar farfar dai haka, ba ta da jiki sosai, kuma ba ta da hayaniya, ba ta cika yin magana ba.
Ok, Bintu 'yar Sudamani kake nufi. Yau ake baikonta.
Ƙwarai, wannan Bintu nake nufi wadda ake baikonta yau, haka aka ban labari. Don Allah a ina zan ganta?
Ka san garin Sudamani?
Na san Sudamani.
To idan ka je Sudamani, ka ce ina ne gidan Gawo, kowa ka tambaya za a nuna maka.
Gidan Gawo. Na gode Hajiya. Gidan Gawo. Gidan Gawo.
Ai Karima, haki je gidan ki an so zoben ko? Zoben saka baikon ko? Yawwa, kai sauri, to Allah. Ka ku fa.
Ai kai bismillah. Ka ƙara mai yawa.
Kai. Kai. Gashi shi dai yaron birni.
Hai.
Inna, wai yaushe za a gama ne? Ni na gaji da zaman turmin nan wallahi.
Hakuri zaki, tunda abu ne na gargajiyar mu, dole ne haka al'adar mu yake koko. Kuma kina zuwa biki kina gani a garin nan yadda ake yi.
Ai kin kusa ki tashi, in an saka zobe ba shikenan ba an gama.
Shi wannan yaron ina ya tsaya kuma har yanzu shiru?
To kuwa tun safe fa.
Haka za ka yi haƙuri. Za a kawo ba ki haƙuri.
Ai ba wannan yarinyar ya tafi an so.
Karima ya tafi a yanzu zai.
Sirajo.
Ina jin ka.
Yarinyar nan na samu labarin a Sudamani take.
Sudamani?
Saboda haka ni yanzu tafiya Sudamani ya kama ni. Amma abin da nake so da kai shine ka je ka kula da duk wata sabga da kasancewa mun tsara za mu yi ta. Ka zauna da duk mutanen da ya dace, ka ba su uzurin na da ke ciki. Amma da yardar Allah zan tafi yau, kuma komai yamma zan dawo.
Amma honorable, ka san mun gida wa mambobin jam'iyya cewa za mu haɗu yau, kuma ba ma abu muhimmanci yin mu zauna da ciyaman na party mu tattauna da shi face to face.
Sirajo, ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ciyaman ɗin party mutuminmu ne. Ko mu yi magana da shi face to face ko ba a face to face ba, ƙuri'arsa tamu ce. Ba ni da haufi akan wannan.
Eh, gaskiya haka ne. To ka hanzarta ka tafi. To shi dan ni kaina hankali na tashi yake wallahi.
Wallahi alhaji.
Zan buɗe ma gate ma.
Barkanmu da dawowa daga wannan dogon hutu da muka tafi don mu samu ƙwaƙwalwar mu ta nutsu, mu kuma yi dogon nazari da tunani akan abubuwan da suke gabanmu, a ga kuma wane ne wanda yake shi ne wanda ya fi dacewa mu ɗora a matsayin jagoran da za mu tafi da shi. To kafin mu dawo hutu, alhamdulillahi, mun samu sabon abin tattaunawa kuma a kai wanda nake so in gaya muku daga hukumar zaɓe. Amma ba za mu tattauna ba tukuna, dole sai mun fidda gwaninmu, sannan za mu tattauna akan wannan maganar hukumar zaɓe. Saboda haka, kamar yadda aka fara, dole sai an yi zaɓen nan, sai mun da sunan mu nan, sai mun yi ɗan tinke, mun zaɓi wanda ya fi cancanta, mun kaɗa masa, sannan mun tsaye da shi mutum ɗaya, sannan za mu ci gaba da duk abubuwan da suka dace su. Wannan shi ne zaɓe na farko.
Ai ciyaman, bana tunanin sai mun yi wani zaɓe, saboda magoya bayan Dr. Tahir mun fi yawa, kuma shi ya fi cancanta mu siyar ɗan takarar.
Ta ina za a ce wai Dr. Tahir ya fi kowa jama'a?
Before, secretary yana bayan ka, amma yanzu ra'ayin secretary yana nan jinjinawa, kuma kaga ba wanda ya fi cancanta ya zama ɗan takarar mu bayan Dr. Tahir.
To ai mu a nan gurin a tsare muke yin al'amuran. Babu wani zai zo ya zo mana da tsari kara zube ya ce za mu bi ra'ayinsa.
Kai yaro, ya kake gaya mana zancen banza, zancen wofi? Mu za ka gaya wa tsari? Yaushe ka shigo siyasa? Kan ka shigo siyasa already mun tsufa a cikin siyasa.
Ba na tsoron kowa akan gaskiya ta. Na faɗa, babu wanda zai zo mana da tsari kara zube ba bisa ƙa'ida ba. Dole sai ya bi tsari, abin da aka tsara shi za a ɗauka.
Yaro, ni kake mana zancen banza?
An gaya maka zancen banza. Kada ba amma na
yi ka wayewa. Sakatare, sakatare. Yana so ke da ya isa, ya isa.
Ya ce an gaya maka maganar banza.
Ya isa yau. Abu doka da oda da abin da ake. Saboda haka ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu bi rules and regulation na ƙungiya. Kada mu yi abin da zai zama by against our rules and regulation. To Allah, wannan ba girman mu ba ne. Ra'ayi ne, kowa yana da damar ra'ayinsa. Don haka nan za mu tabbatar da namu. Waɗanda ma ba sa nan, za mu ce su yi mana test ɗin mutanen da suke buƙata. Sai a rubuta, sai mu ga na waye, shikenan. To Allah ba na buƙatar kar mu sake wani da Allah, ku ba yara ba ne. Mu ne shugabannin nan, idan ta ƙwace bai mana, to yaya za mu yi da raguwar kuma magoya bayan mu? Su ba su.
Ya ƙi buɗuwa? Stop.
Ga zoben baiko na kawo.
To, kawo. Sannu. Ushe, ushe. To, ka dai zobe har ya zo. A'a. Ina shi wannan yake?
Ya Dikko?
Eh.
To, shi Dikko ai ya ɗan fita.
To, shi zai sa zobe kuma ina ya tafi ni ɗazu?
To, a bari in ya zo in sha mashi mana.
To, sannunki.
Sannu.
Ai shikenan, bari mu jira to har ya zo.
To, a bari sai ya zo ko? Sai ya zo.
To fa.
Hanya.
A to fa.
Gashi ya zo, amarya.
Gashi. Ikon Allah. Ita kuma shikenan.
Kamar dai yadda muka saba, kamar yadda muka tattauna, kun san dalilin zaman mu, kuma kun san akan ƙadamin da muke kai, wanda yanzu mun kai step ɗin da dole ne sai an kai ga matakin kowa ya rubuta sunan ra'ayin aspirant ɗinsa, wato wanda yake da interest a kai. Woman leader tana nan a zaune, sakatare kana nan, PRO kana nan, ga ni chairman ina zaune akan kujerata. Ina so ku fahimci wani abu ɗaya da cewa we are not the only executive. We are not the only executive. So dole ne mu sanar da members ɗinmu cewa ga abin da za mu yi a yau kuma a yanzu. Don haka zan ba ku takardu, zan ba sakatare takardu guda uku, wanda ku naku ne za ku ci sunanku, date, time da signature, sai mutum ya zaɓi wanda yake buƙata. A sakatare, za ka buɗe wayar ka kira duk waɗanda suka yi tafiya, wasu Abuja, wasu Lagos, ina ne, waɗanda ba sa nan, duk ka sanar da su cewa za mu yi zaɓe na fidda gwani a yau, a yanzu. Kowa ya turo sunan wanda yake da interest a kansa ta waya. Don haka.
Chairman.
Na'am.
Ni fa ban yarda da zaɓe a waya.
Me ya kawo wani zancen baka yarda da zaɓe ta waya ba?
Wai me yasa kake ba mu problems ne? Mu fa ba yara ba ne. Magana aka yi, in baka yarda da a tura a wayar secretary ba, muna da group. A yi sending ɗin shi through group ɗinmu. Za ka gani. Shi zai gani. Chairman ya gani.
Kin san shi PRO kullum ana hankali na zuwa yana bayan gidanci.
Ai abu ne mai sauƙi. Idan za a yi abu a kan ni na yarda, amma wani dan na faɗi.
It's okay, za a je.
Ina zuwa, ina zuwa. Cool down, cool down. Na ce ni ba ni bai yarda da zaɓe ta waya ba ko? To sai ba komai, tunda ciyaman ta gaya mun yana ai bari ka ce su za su yi magana.
Gidanci ne
tsarra. Sakatare, za ka shiga cikin wannan group, kafin ka shiga za ka yi wa kowa waya. It's just directives. Na ba da directives ne yanzu kai tsaye kowa ya duk wanda kira ta waya gaya masa cewa ya hau group yanzu, ya faɗi sunan wanda yake da ra'ayi a kansa, ya kuma rubuta sunansa. So za mu ga lambar wayar ka, za mu ga sunan wanda kira yi. Zan ba da sakatare takardar guda uku, wacce kowanne cikin ku sai ɗauki ƙwaya ɗaya. Idan ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai ya rubuta sunan aspirant ɗinsa wanda ya kira sunansa. Na farko sunanka, woman leader, zai rubuta sunan woman leader wanda ke da tafiya waje, woman leader, aspirant ne wanda kike ra'ayi Alhaji Wani kuma da Dr. Wani. Sai ki sign da kwanan wata da date, shi ke sai ki wasu yaro. A ringa kwantar da zuciya. Wannan abin kanmu muke wa. Idan mun samu nasara kanmu ne, in mu muka in faɗuwa muka yi ba haka muka so ba. Shi dan siyasa burinsa a ko'ina yake ya samu nasara akan abin da yake nema, ba burinsa ya faɗi ba.
So kar ka taɓa kawo wani abu tare da kai.
Kawo kuɗi.
Sakatare, ba wanda wuce. Kowa zai tafi da shi.